Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da wannan yammaci na Lahadi, zai zama 16 ga watan Ramadan. Kun ga mun zarce rabi. Wanda ya yi abin da ya dace, Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, wanda kuma ya yi sakaci, har yanzu dai akwai dama. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Yau 16 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara tana 1446, ya yi daidai da kuma 16 ga watan uku, watan March, shekarar miladiya 2025. Mun haɗu tare da ku masu albarka a wannan masallaci mai albarka, Maitama Central Mosque a nan birnin tarayya Abuja, jamhuriyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A gurguje, kamar yadda aka saba, ga tambayoyi. Idan sun yawa na ga za su ci mana lokacin karatu, za a dakata da su. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya rabbal alamin. Duka Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗayan mu. Malam, tambaya ta akan hawa sunan da ba na mahaifinka ba. Na kasance ɗan riko a wajen ƙanwar mahaifiyata, to ba ni da ilimin haka sai da na gama karatuna na jami'a, kuma na kasance ina amfani da sunansa domin shi ya ɗauki nauyin komai a rayuwata. Allah ya yi masa rasuwa, kuma ina da burin yi masa sadakatul jariya a ƙauyensu. To malam, menene hukuncin amfani da sunansa? Ban sani ba, ran da na yi karatu irin wannan akan amfani da sunan da ba na mahaifinka ba, ai na gaya mana a cikon ayar da Allah ya ce, "Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi, walakin ma ta'ammadat qulubukum." Babu laifi akan abin da kawai kuskure, kuskure ne, rashin sani ne. Wanda Allah zai kama wanda yayi da gangan. Wallahi na san wanda baban shi talaka ne, dan uwan mahaifin shi ko wani nashi mai kuɗi ne, mai dukiya ne, sai ya kyamaci jingina sunan shi da sunan baban shi, ya je ya jingina sunan shi da sunan wancan mai dukiyar. Yanzu wannan ai bai yi ba. To irin wayannan ake magana. Kai kana ƙarami, ya kai ka makaranta, shi ma bai san haramcin ba, kai ma baka sani ba. Ka taso duka sunanka wane dan wane. Canza shi ma a yanzu zai matuƙar wahala. Da canza takardu da waye, ko an canza takardun dai, abin yana da wahala. Saboda haka Allah ba zai kama kan haka ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna husnal ahdi min al iman." Ya ce wai cika alkawari ko kyan alkawari yana da cikin imani. Yana da kyau sosan gaske a kai mishi sadakatul jariyar, ba wai sai a ƙauyensu ba, duk inda ka san za a amfana. Ba abin da ya kai shayar da ruwa, babu abin da ya kai shayar da ruwa amfani. Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu an, mahaifiyar shi ta rasu, sai ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu, kuma na tabbata da tana da rai lallai za ta yi sadaka. Afa atasaddaqu anha, shin yanzu ya kamata in mata sadaka?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Ƙwarai kuwa, kai mata sadaka." Sai ce, "To me zan mata sadaka?" Ya ce, "Afdalu sadaka saqiyul ma." Wai sadaka mafi muhimmanci, mafi falala, shayar da ruwa. Ka haƙa rijiya, rijiyar ma kaka haƙa mata mai guga, mai ja da guga, ka haƙa borehole. Borehole ɗin ma ya lait ka haƙa da mai wannan mai dynamo, ban san mai sunan shi ba, mai tada ruwan nan sama, dynamo, na san kun san shi, wanda yake maimakon sai an tuƙa-tuƙan nan, kawai ana buɗewa. Akwai mai sola, akwai mai wutan lantarki. Ka haƙa mishi, ka haƙa ma iyayenka su ma. Wannan kawai ina ba da misali ne saboda shayar da ruwa yana cikin sadakoki masu falala da shari'a take so, wanda ya kamata a ce an kula da wannan shayar da ruwa. A'a, ka gina mishi makaranta in kana da hali, ka gina makarantar da sunan shi, 'ya'yan marayu duk misali su yi karatu a makarantar kyauta. Kuɗin da ake karɓa a makarantar, idan aka biya gama hidimar makaranta da ɗalibai da malamai, kai sauran kai sadaka da shi, yana da kyau. Kawai misali na baka, aka sai mushaf.
A maimakon ka ajiye a masallaci musaf, akwai wanda musafin da an ajiye a masallaci insha Allahu za a yi shekara ba a karanta ba. Amma a cikin yaranmu akwai irin wanda suke haddan Qur'ani ba su da musafin da za su karanta, kuma ba shi da 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 ɗin da zai iya sin mushaf. Ka je makarantar hadda, su wa'insu yara ne ba su da mushafi. A yara 50, duk wannan na san shi, na gani da yawa, yara 50 ba su da mushaf. Me yasa? Akwai wasu abokaina, su wai sai su je ɗakin Allah mai alfarma, sai su je su sai mushaf a ɗakin Allah mai alfarma, sai su sa a cikin Ka'aba. Sai na ce musu ku bari, bai da kyau. Kwatankwacin ku kwatankwacin wanda zai ɗauki ruwan Zamzam daga garinsu ya kai Makka, ko ya ɗauki dabino daga garinsu ya kai Madina, ko ya ɗauki kifi daga garinsu ya kai Jidda. Jama'a, wanda ya yi haka ai bai yi abin da ya dace ya yi ba, ko ba haka ba? Saboda ni na rasa ma ya zan misalta abin ne, amma dai na tabbata an gane. Ka ɗauki Zamzam ka kai Makka daga nan. Mutanen nan suna da ma'aikata ta musamman da take buga mishafi in millions, ba miliyan 1 ba, miliyoyi suke bugawa, suna rabawa a duniya kyauta. Kuma a cikin harami guda biyu, Makka da Madina, suna da ma'aikata. Aikin wayannan ma'aikatan shine kawai suna bi duka wurin da ake aje masahif, ina ne aka sa musafin da ba bugunsu ba, a tattara a kwashe. Ba zubarwa suke ba, suna tattarawa ne su sa a kwali su fita da shi su yi sadaka da shi. Suna nuna maka aikin su yana nuna su cewa ba sa bukatan naka, su suna da nasu. To dan uwa mai albarka, a daidai lokacin da kuma akwai wa'inda wallahi ba su da shi. Kai yanzu aka ce maka akwai ɗalibi wanda yake haddan Qur'ani ba shi da mushaf, wani kwakwalon shi ba za ta gaskata ba. Wallahi akwai kuɗin 5,000 da uban shi mahaifi zai ba shi ya sai mushaf, wallahi bai da shi. Da a bashi wannan kuɗin ya sai mushaf, gara an ƙara magi a miya a cikin abincin gidansu. Saboda haka aran mushafi suke yi, suna nan da yawa. Ka bincika, ka je makarantun hadda, za ka ga abin mamaki. Kuma abin da zai baka sha'awa shine wallahi idan ka sai musafin nan ka sa yaro ya hadda da shi, duk ayan da ya koyi karatu da wannan ayar, wallahi har duniya ta nade in dai za a karanta wannan ayar kana da lada. Shi ba ya koya ba, ya iya, duk ran da zai karanta wannan ayar kana da lada. In ya koya ma wani ma kana da lada, shi wanda ya koya wa in ya koya ma wani, haka nan har duniya ta nade. Saboda haka ba abu ne mai wasa ba, abin ne da ya kamata a ɗauke shi mai da sauƙi ba, ya kamata a ɗauke shi da muhimmancin gaske. Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu. Tambaya ta biyu, menene hukuncin kisan da hukumomin Saudiya suke yi idan sun kama mai safaran ƙwayoyi? Aliyu Bello daga jihar Kano. Ba sai ka rubuta mana suna ba, saboda wani lokaci rubuta sunan, wani lokaci kai za ka yi tambaya ne tsakaninka da Allah kuma kana son ka fahimta ne. To in ka rubuta suna, shi kuma daidai lokacin ka yi tambayan da laifin da wani ke yi, sai ga wane fa da ni ke yi, amma baka rubuta suna ba, amma san wanda yi ba, ko ba haka ba? Kisan da Saudiya take ma masu safaran ƙwayoyi ai suna da dalili a Ƙur'ani. Allah ya ce inna ma jaza'u ladina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labarin hukuncin ɗan fashi, kidnapper da duk irin wayannan 'yan ta'addan, ina fata an gane, da masu yaɗa fasadi Da barna a bayan ƙasa, masu sayar da ƙwayoyin, masu safaran ƙwayoyi, masu siyarwa a unguwa da waye, duk hukuncin su kenan. Malamai sun kakkasa, ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon wa'inda suke yaƙin Allah, suke yaƙin addinin Allah da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga masu yan fashi aikin su kenan, a kidnappers aikin su kenan, yan Boko Haram duk aikin su kenan. Hukuncin su an yuqtalu wa yas'una fil ardi fasadan, suke yada barna a bayan ƙasa. Ai sayar da ƙwaya da safaran ƙwayoyi duka yada barna ne, da duk wani abu da ake ce mishi barna, in dai mutum zai yada shi, duka hukuncin shi an yuqtalu, ko a kashe su, ayu sallabu, ko a soke su, a tsire su, a samu mashi a tsire su a gaban mutane. Ayu qatalu ayu sallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko kuma a yayyanke hannayensu da kafafuwansu. Wa tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, a yanke hannun dama da kafar hagu. Sai mene? Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su gaba ɗaya a ƙasar gaba ɗaya. Annafi kamar kurkuku na ɗaukan hukuncin wannan, a sa su a manta da su, ba wai ranar fita shikenan. Malamai sun kawo wane ne za a kashe gaba ɗaya, wane ne za a yanke mishi hannu da kafa, waye waye, duka dai hukuncin su dai kisa ne. Sannan kuma su ba su yadda ƙasar su ta zama dandalin sai da ƙwayoyi ba, ba su yadda ƙasar su ta zama mashaya ba. Kuma ku sani duk ƙasan da ake son a rikita ta, to ta wannan ake zuwa mata. Saboda haka domin su samu cikakkiyar zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala, suka ɗauki duk wanda suka kama shi, in dai ya tabbata ba za su kashe mutum kai tsaye ba, za su kai shi kotu, za a yi bincike. In ta tabbata tabbas haka ne, kashe shi suke yi, ba wanda ya sai ya ƙwace shi, kuma wannan shine daidai. Assalamu alaikum malam, ina hukuncin wanda yake yin aikin alkhairi da kuɗin haram, sata ko fashi? Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi aikin shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tabaraka ta'ala mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Malam, menene matsayin matashin da ulcer ta hana shi azumin farilla kuma bai daina shan abin da yake sha ba? Allah mai da gida malam gida lafiya. Ulcer ta hana shi azumi, sai ya je ya samu likita ya ba shi maganin da zai yi azumi, kuma ya sani cewa wannan azumin wajibi ne a kan shi. Likita ya ce kada ya azumi, tabbas in yi azumin zai cuce shi, ya ringa ya hau kan medication yana shan magani da sauransu. To wannan idan ana tunanin cewa zai ɗauki lokaci bai warke ba, babu laifi don an ciyar mishi, amma kuma wajibi ya daina shaye-shaye, saboda shaye-shaye duka ba da kyau. Ni ban san me ya dame ku da zuwa aikin hajjin nan ba. Allah ya yi wa malam albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Malam, menene hukuncin wanda ya tafi aikin haji alhalin makota suna cikin halin awo menene? Na dai fahimci cewa suna cikin wani hali ne, ya taimake su, suna da haƙƙi cikin abin da ya Allah tabaraka ta'ala ya bashi na dukiya da maƙotan shi da yan uwan shi, amma din suna cikin halin kakanika yi, din ya je aikin haji ba za a ce aikin hajjin shi bai yi ba, aikin hajjin shi yayi, Allah ya karɓa, musamman in yayi saboda Allah. Su kuma tunda maƙotan shi ne suna da haƙƙi, ya taimaka musu, shikenan, ba sai a yi balance ba, ya taimake su kuma ya je aikin hajjin shi, ba shi kenan zo na lafiya ba. Assalamu alaikum. Ko kuma taimakon su zai hana a je aikin hajjin. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Malam, tambaya ta game da zakka. Malam, bayan ya yi sallama ya yi min addu'an Allah ya ƙara mun lafiya da ku gaba ɗaya duka, Allah ya ƙara muku lafiya. Cewa yake, malam, wai 'yan sanda da sojoji ba su cancanci a ba su zakka ba ne? Idan sun cancanci a ba su zakka, to me yasa muna kusa da ku Amma ba su ga komi ba. To ni ma ai ba bani zakan ba, balle in ƙara ka kawo ni ma ba bani. A duka mabukaci, ɗan sanda ne ko soja ne ko wane ne, in ya cancanci a bashi, a bashi. Zakka akwai wasu wato kashi na mutane da suka cancanci zakka. Kuma tsakani da Allah, rannan da kuka tambaye ni akan aikin gwamnati, wallahi, wallahi, wallahi na rantse har sau uku sai hukumomin Najeriya sun ji tsoron Allah. Sai sun ji tsoron Allah sun duba kan albashin ma'aikatansu. Wallahi shi yasa ake corruption, shi yasa ake rashin gaskiya, shi yasa ma duk mutane suka raina jami'an tsaron. Jami'in tsaro zai tsare ka kawai sai ya mishi haka. Wallahi wani kuɗin ma yagaggiya ce, wani lokaci takarda ce, wallahi ba kuɗin ba. Shi kuma yana jin ƙababa kawai zai haka ya sa a jihu, ko ba haka ba? To ni na samu soja da muke magana da shi har ya tafi peacekeeping a ina jin ko a ina ƙasar nan kusa da Senegal ne da Allah, Gambia. Har ya je garin, amma ya rantse mun ya maya mun albashin shi bai kai 100,000 ba. Kar in mishi ƙarya, tsakanin 30,000 zuwa 50,000 na manta. Tsakani da Allah ina jin a wata wayata ba za ta ji 30,000 ko sama da haka ba. Tsakani da Allah ya kamata hukumomi su ji tsoron Allah. Ba bayi ba ne wa'innan, rayukanmu da dukiyoyinmu suke tsarewa. Wani irin albashi ne wannan? Me zai mishi? Wallahi albashin shi a yadda yau take, wallahi ba zai sai mishi buhun shinkafa ba. Yana da iyaye, yana da yan uwa duk a kan shi. Kuma a ƙauyensu ko a garinsu ana jira ne ya tura fa. Wallahi wasu in bai tura ba, wallahi ba su da abin da za su ci. Akwai ɗan sandan da ya zo ya same ni, ya rantse min da Allah a azumin nan 3,000 ya aika ma 'yan uwan shi, mahaifin shi ya rasu ya bar ƙannin shi, shi ne breadwinner gidan duka gaba ɗaya. Ya tura musu 3,000. Na ce, "Officer, 3,000 me zai musu? Me 3,000 za ta yi musu?" 3,000 ina jin ƙila ta siyan musu tiya biyu na shinkafa ƙila, ban san nawa ake sai da tiyan ba. Tiya ɗaya? 3,000. Yanzu tsakani da Allah, su ‘yan uwan shi in bai turo musu ba, ya za su kasance? Shi yasa ake samun sace-sace, ake samun ɗauke-ɗauke a unguwanni. Kuma shi yasa su ma 'yan sandan ba su da gaskiya. Ku yi mun haƙuri, na gama su uniform a wurin, amma gaskiya nake faɗi. Shi yasa ba su da gaskiya. Kuma wallahi zan gaya muku wanda ni na san ba daidai ba ne. A ƙasanmu ina yi, amma a Saudiya ban isa in yi ba. Takardun motata sun taɓa ƙarewa kusan shekara guda, wallahi ban canza ba. Driving license ɗina a lokacin ya kai shekara 3 da ƙarewa, wallahi ban yi ba. Saboda a lokacin mota ta square ce, jeep, kuma tana da tint. Ina tsayawa tun daga road safety da police da sojoji, "Oga, something for your boys." Ba wani zancen takardu. Ɗan 500 ɗina, 1,000 na zan tafa mishi, za a yi mun addu'a an wuce. Kaga ai ba daidai ba ne. Ni ne haka kuma na san ba daidai ba ne. Amma wallahi ko giyan wake na sha a Saudiya, wallahi ba zan haka ba, kuma a Saudiya nake zaune. Me yasa? An tsare musu dukiyarsu, an tsare musu rayuwarsu. Saboda ka suna aiki. Ko ran da zan taho in bar Saudiya in zo Najeriya, sai da na biya riyal 150. Taron mene? Taron seat belt. Kuma ba ni ne direba ba, irin ina ma aboki direban nan ban sa ba.
Ni na ga ya ɗauki wannan nawa, ni kawai na ta harkokina. Kafin in sauka mota kawai sai SMS sai shigo mun. Riyal 150 ne. Riyal 150 da na buga shi 64,000 da wani abu. Kuma na rantsi da Allah ba wani abu na gwamnati da zan je a yi mun sai na biya. Ina zuwa aka kara ID na, zai fito da ja cewa ana biya na ba, wallahi sai na biya. Ko menene? Ko ban isa bar kasan ba, wallahi sai na biya. Ran da zan tausayi da na biya. To amma me yasa nan ba a ɗaurawa? Ni dai ban ɗaurawa. Iyaka bai wuce kuma fadanci suke maka. Maganan gaskiya, me yasa suke fadanci? Saboda wallahi wallahi ba su da iktifa, ba su da abin da zai ɗauki nauyinsu, ba abin da zai tsere musu rayuwansu. Shi yasa in sun ga mota mai kyau ma ba za su zare mishi ido ba, sai dai su mishi fadanci ya ba su wani abu su wuce. A haka za mu rayu? Su ne fa wallahi su ne rayuwarmu. Ana kashe su, ana ji musu ciwo. Shi wannan sojan ya fito mun da hannun shi ya nuna mun inda aka harbe shi, amma wurin ya warke. In ba daɗin ikon Allah ba da an yanke hannun gaba ɗaya. Su ne rayuwarmu fa. Dole mu kula da irin wa'annan, mu kula da haƙoƙinsu. Saboda haka a ni a nawa kafin a ba kowa zakka masu zai fi cancanta a ba zakka, saboda samu abin da zai rufa masu asiri ya riƙe su, su yi mana aiki, su kare mana dukiyoyinmu da lafiyarmu da iyalanmu gaba ɗaya. Allah ya gyara mana. Malam, ina matsayin wai matsayin kafirin da ya gina masallaci? Tunda hadisi ya zo cewa wanda ya gina masallaci Allah zai gina mishi shi ma gida aljanna. To kafirin da ya gina masallaci fa, a kafirin da ya gina masallaci Allah ba zai ba shi lada ba, saboda sharaɗin karɓan aiki, sharaɗin farko shine imani. To shi ba shi da shi, ko ba haka ba? Allah ce fa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Sai malaman tafsiri suka ce Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sharuɗan karɓan aiki guda biyu a wannan ayan. Faman kana yarju liqa rabbih, duk wanda yake fatan ya sadu da ubangijin shi salin alin, sai ce mene?
فليعمل عملا صالحا.
Yayi aiki, aiki na ƙwarai. Malamai suka ce aiki na ƙwarai shine yayi bisa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka shine yayi saboda Allah, au yayi saboda yana da imani. Idan ba imani ba za a karɓa ba. Saboda haka ya gina masallaci, idan ya tuba ya musulunta Allah zai ba shi lada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Al-Hakim bin Hizam, aslamta ala ma aslafta min khair. Duk ayyukan da kai na alkhairi lokacin kana kafiri da ka musulunta, kamar za a yi wannan nasu ne. Ina fata an gane. Amma har ya mutu bai musulunta ba, shi dai zai ginin da yayi zai ma musulunci amfani, amma shi kuma ba shi da lada tunda bai da kwalitin karɓan aiki. To wannan addu'a ya fara yi cewa Allah ya haskaka, ya saka da alkhairi kai, ya biya da aljanna, ya hada mu tare da aljanna. Ya tambaye me ya hukuncin wanda suke aikin alkhairi kamar sadaka da ayyukan alkhairi, amma suna sa sunayensu ko hotonsu a wurin. Shi a nashi kamar suna son a gane su suka yi. To sa hoto ko rubuta suna baya nuna cewa niyyansu suna son a san su suka yi ne, amma dai gara ba a san su suka yin ba ya fi lada. Kuma da bai sa sunan ba, bai sa hoton ba, ya fi. Amma mafi yawa, wallahu alam, ba ina kare su ba, mafi yawa ba suke sa hoton ba, mafi yawa ba su sa an sa hoton ba, mafi yawa haka ne.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
To ka ji arama.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Wa yukaffiru.
ويكفر عنكم من سيئاتكم ويغفر لكم، والله بما تعملون خبير.
Allah ce idan kuka bayyana sadaka, kuka yi ta a fili, kowa ya san ku kuka yi, idan dai ba dai kuna son ne niyyanku a san ku kuka yi ba, a kawai dai kun bayyana. Allah ce fa ni'im mahi, madalla da wannan aikin ku bayyana din, madalla. Sai dai wa in tukuha, idan kuka ɓoye ba a san ku kuka yi ba, wa tu'tu al fuqara, kuka ba matalauta, fa huwa khairul lakum, yafi alkhairi gare ku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah tabaraka ta'ala zai gafarta muku kurakuranku ko kuma zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah tabaraka ta'ala masani ne daga wato game da aikace aikacen ku. Ubangiji tabaraka ta'ala ya karɓi aikace aikacen mu. Wayannan suna neman addu'a ne daga bayin Allah. Akwai wani bawan Allah da ya tafi East Africa. In an ce East Africa, irin su Kenya, irin su Tanzania da sauran wayannan ƙasashen. Ya tafi East Africa sai ya haɗu da madamfara, suka damfare shi gaba ɗaya. Yanzu ba shi da komi, zai fara rayuwa ne daga scratch yadda kuke cewa. Ba shi da komi, matan shi ma ina jin an ce tana gidansu, shi kuma dai yana raɓe-raɓe. To yana buƙatar a sa shi a cikin addu'a. Ubangiji tabaraka ta'ala ya bashi mafita. Ba ku ce amin ba. Ubangiji tabaraka ta'ala ya bashi mafita. Allah ya mayar mishi da alkhairin da ya rasa. Allah ya haɓaka mana gaba ɗaya dukiyoyinmu gaba ɗaya. Sai kuma akwai wani bawan Allah wanda ya yi musabakar Alkur'ani mai girma, a musabaka ta ƙasa, shine ya ci musabakar ƙasa, ya zama shine na ɗaya, zai wakilci ƙasar Najeriya a ƙasar Saudiya a musabaka. To saboda irin yanayin ƙasarmu, gwamnan Katsina din mutumin Katsina ne, gwamnan Katsina ya nemi ganin shi din tunda ɗan jihar Katsina ne, kun ga yayi bajinta, ai ya ɗaga sunar jihar ko kuma ya mutunta jihar. To gwamna ya kira shi don ya gana da shi kuma ya nuna jin daɗinsa. Kun san irin yanayin ƙasanmu, sai aka yi mishi cune aka kama shi. Yanzu yana nan a hannun 'yan ta'adda, sun ce sai an ba su miliyan 30, da shi da baban shi da familin su gaba ɗaya. Kuma abin sha'awa, yaron yana aji 5 a medicine, yana aji 5 a medicine, MBBS, ajin shi 5. Saboda haka kuma kun san mu abin da zai burge ku game da ƙasan nan, musamman mafi yawan masu ƙur'ani, mahadata ƙur'anin ƙasan nan mafi yawa 'yan boko ne, likitoci ne da injiniyoyi, ko mahaddata ƙur'ani sosai, sun haddace ƙur'ani. Saboda haka 'yan uwa, a taya shi addu'a, Ubangiji tabaraka ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah ya ba shi mafita, Ubangiji tabaraka ta'ala ya tozarta wanda suka kama shi, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙwace shi a hannunsu. Sannan kuma kullum dama in ba ku manta ba ina addu'a Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah kada ya nuna musu ƙarshen mu, kada Allah ya ba su sa'a a kanmu ko akan wani masoyin mu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya share su daga ƙasar mu, ya jefa su a bolan tarihi. Alaramma, jiya mun tsaya aya ta 100 cif a cikin suratul Nisa. Yau za mu fara tafsirin aya ta 101. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wannan aya ta 101 a cikin suratul Nisa ita ce ayan ƙasaru. Zan fassara ta sannan in zo in yi bayani akan ta insha Allah. Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, darabtum bil ard, idan kuka buga ƙasa domin ku yi taimama. In aka ce fi, aka sa fi, ana nufin tafiya, balaguro. Allah ya ce falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, Ba ku da, wato babu laifi akan ku idan kuka rage sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan har kun ji tsoron wayanda suka kafirta za su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubinan, lallai kafirai sun kasance abokan gaba ne wato masu bayyana adawa da gaba gare ku. Wannan ita ce asalin aya da ta sauka game da ƙasaru, wato rage sallah. Sai dai amma akwai matsaloli kamar haka game da ƙasaru. Farko, kamar yadda malamai suke cewa, daga cikin malamai akwai malaman Malikiya da wasu malamai suna ganin wace irin tafiya ce ake makasaru. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce ƙasaru dole ta zama tafiya ce ta ɗa'a da biyayya ga Allah tabaraka ta'ala. Suka ce idan tafiyar sabo ce ba a mata ƙasaru. Duka wa'innan malamai suna yi ne domin jan hankalin mutane da su guji saba wa Allah da kuma kada su yi amfani da tafiya su mori rahusa da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma matafiya, alhali kuma su suna cikin sabon Allah. Amma a ƙarara ba wata aya ko hadisi da ya nuna cewa idan tafiya na sabo ne mutum ba zai kasaru ba. Mujarradin tafiya Allah ya ce idan mutum zai yi tafiya babu laifi ya yi kasaru. To akwai matsaloli kamar haka a kasaru. Matsalan farko, akwai wanda shi matafiyi ne, akwai wanda shi matafiyi ne kamar direbobi, kullum yana kan tafiya ne, ɗan kaɗan ne a rayuwar shi yake zama a gida. To shi wannan zai ci gaba da yin ƙasaru ne ko da yaushe, ko kuwa zai ringa cika sallah? Wannan shi ma akwai saɓani tsakanin malamai akan wannan matsala. Amma abin da ya fi zama daidai ko kuma abin da ya kamata, in dai shi kullum yana kan hanya ne baya zama ko kaɗan, to ya kamata ya ringa cika sallan shi ko da ba ko da yaushe ba, musamman idan tafiyar ba ta da nisa ya cika sallah, tunda shi kullum yana kan hanya. Idan ya lula ya lula sosai sai ya ji kasaru. Ibnu Abi Shayba a cikin musannaf ɗin shi ya kawo wani athari, duk da atharin mursal ne, yake cewa ja'a rajulun faqal, wani mutum ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, inni rajulun tajir, ni mutum ne ɗan kasuwa, akhtalifu ila Bahrain, kullum ina kai kawo a tsakanin Bahrain. Fa amarhu an yusalli rak'atayn, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi umarni da ya yi sallah raka'a biyu. Duk da wannan asarin ko kuma wannan hadisin mursal ne, kuma hadisi mursal yana cikin nau'o'in hadisai wanda ba su inganta ba, sai dai da sharadi idan sun samu wata hanya daga wani sahabi ko wani tabi'in, to za su iya samun ƙarfi. Saboda haka raunin hadisi mursal ba rauni ne mai yawa ba, za a iya aiki da shi da wasu sharuɗa. Ba ulumul hadisi muke yi ba, balle mu kawo sharuɗa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi umarni da ya rinka sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, bai ce ya rinka cika sallah ba. To amma hadisin ba shi da inganci. Shi yasa na ce abin da ya fi dacewa don kada ya wofinta shi ya zama shi kullum rayuwar shi baya cika sallah, ya kamata idan tafiyan ba ta da nisa sai ya cika sallah, idan ya lula kuma sai ya yi kasaru. To sai matsala ta biyu, Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Idan kun yi tafiya a bayan ƙasa babu laifi a kanku ku rage sallah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Da kaman sharadi ne idan kun ji tsoron kafirai za su fitine ku. Kagan an ce in an yi sharadi to za a iya cewa to idan ba kwa tsoron kafirai za su fitine ku ba sai kun cika sallah ba kenan.
Sai malaman tafsiri suka ce wannan aya kharaja makharajal ghalib waqta nuzulil aya. Wannan wato Allah tabaraka ta'ala ya kawo galibin abin da ke faruwa kenan a zamanin da ayar ta sauka. A zamanin da aya ta sauka, galibin matafiya suna cikin tsoro da razani, saboda duka kafirai ne a hanyar, kada su cuce su cusar da su. To amma ba ana nufin idan kuka aminta ba za ku wato rage sallah ba. Ya'la ibn Umayya ya zo wurin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yake cewa Allah tabaraka ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Allah ya ce idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, babu laifi a kanku idan kun rage sallah, amma da sharaɗin in kuna jin tsoron kada kafirai su fitine ku, su wato cuce ku. To ya ayan take? Wa qad ammana Allahu nas. Ya matsayin wannan aya alhali yanzu mutane sun samu lafiya, sun samu kwanciyar hankali? Ya abin zai kasance? Sai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce mishi: ajibtu mimma ajibta minhu. Ni ma na yi mamakin irin mamakin da ka yi, amma ni na ci sa'a Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai, sai na tambaye shi. Fasaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce mishi: yaya haka zai kasance kuma alhali yanzu mutane sun samu aminci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Sayyidina Umar: sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Ai sallan kasaru sadaka ce Allah tabaraka ta'ala yi muku, kuma ai yana da kyau ku karɓi sadakar Allah, ko ba haka ba? Sai ku karɓi sadakar, ko da ba ku cikin razani da tsoro, ku karɓi sadaka da Allah tabaraka ta'ala yi muku. Wani mai tambaya ya tambayi Sayyidina Umar irin wannan tambayan, sai Sayyidina Umar ya ce: sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kai, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka kai babu zancen ka tsaya kana tambaye tambaye. To masala ta gaba, yaushe ake kasaru kuma kwana nawa ake kasaru? A zance mafi inganci da ya fi kama hankali shine duk tafiya in dai sunanta tafiya za a yi mata kasaru, regardless akan kilomita ko mil nawa aka yi, in dai sunansa tafiya. Misali, sai na je gidan distinguish, sai na ce ranka da yana nan, sai aka ce ai yayi tafiya, yayi tafiya, to wannan za a yi kasaru. Sai ce a mai gida yana nan, sai aka ce ya je unguwa, ba za a yi kasaru ba. Allah ya sa bayanin ya fito. Tafiya da al'adance sunan abin tafiya, za ka yi kasaru, ko min nisa ko min kusa, in dai tafiya sunan shi. Amma in aka ce ai unguwa ya je, kaga bai yi tafiya ba, to wannan ba zai kasaru ba. Kwana nawa zai yi? Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-madinati ila Makka, fa kana yusalli rak'atayn rak'atayn. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce mun fita daga Madina zuwa Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. Sai aka tambayi Anas, kam aqamtu, kwana nawa kuka yi a Makka? Sai ce ashirin, kwanan mu 10 a Makka. Muna mene? Muna ƙasar. Saboda haka wasu malamai da gaskiya akwai malikiya suna cewa idan tafiya ta wuce kwana 3 Ka zama ɗan gari, ba baƙo ne kai ba. Kuma dama ana yin ƙasar ne saboda baƙunta. To kai ba baƙo ba ne, za ka cika sallah. Wannan matsala akwai saɓani mai ƙarfi a tsakanin malamai, saɓani sosai, cewa an wuce kwana 3 za a cika sallah ko ba za a cika sallah ba. Kun ga dai Anas ibn Malik ya gaya wa mutane kwanansu 10 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka suna yin ƙasaru. Sa'an nan sun tafi Tabuk kusan kwana 20, shi ma ƙasar suke yi. To zance da zai zama tsaka-tsakiya, shine idan ka yi tafiya kuma kana garin a matsayin matafi, ba a matsayin wanda ya je zama ba, za ka yi kwana 10 ne, 20 za ka yi, wata ɗaya za ka yi, in dai sunanka matafiyi ba residence ba, ba wai kai mazauni ba ne, resident ba mazauni ba ne, to in ka ce ka sallah ba kai laifi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a al'adance, kamar yadda ya tabbata a cikin sunan Ibn Majah, sun kasance idan sun je Makka, idan za su yi sallah a harami suna cika sallah, amma idan ba a harami za su yi sallah ba suna yin kasur. Na fata an fahimci nan da kyau. Sannan an samu a tarihi duka Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya je aikin haji ko umara yana yin kasaru ne, musamman a Mina, musamman lokacin aikin haji kasaru yake yi. Sai na Abubakar har ya gama mulkin sa kasaru yake yi. Sayyidina Umar har ya gama mulkin sa kasaru yake yi idan ya je Mina. Da farkon mulkin Sayyidina Usman, amma daga baya Sayyidina Usman sai ya cika sallah a Mina, bai yi ƙasar ba, ya cika sallah. Daga cikin wanda suke mishi inkari suka ce mishi abin da yi bai dace ba, daga ciki akwai Abdullahi bin Mas'udin, cewa ya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙasar a Mina, Abubakar da Umar duk ƙasar suka yi, kai rana ɗaya ka zo ka cika mana sallah. Allah kadai ya san dalilin da ya sa ya haka. Wasu sun ce a'a, ya yi aure ne a Makka, tunda ya zama ɗan gari shi ba zai cika sallah ba. Amma ai hatta 'yan Makka in sun zo Mina za su cika sallah, saboda ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin abin da malamai suke bashi uzuri, wasu sun ce yayi aure ne. Haka akwai maganganun malamai da yawa akan sababin cika sallah da yayi a Mina. Allah kaɗai ya san me yasa ya cika. To amma abin da zai baka sha'awa, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum suna son kai ya haɗu ne, ba sa son a rabu. Ina fata an gane, ba wani ya ja zugan shi ya buɗe nashi masallacin, wancan ya ja zugan shi ya buɗe nashi masallacin, wancan ma ya ja ya buɗe nashi, kai gaka, kai ma gaka, wancan shi ma gashi, kowa a rabu. Ba haka sahabban Annabi kullum suna son menene? A haɗu. Da aka zo za a yi sallah, sai Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya bi Sayyidina Uthman sallah, kuma aka cika, aka yi raka'a hudun kuma ya bi shi. Bayan ya ce mishi ba haka ake yi ba, bayan ya mishi inkari, bayan ya ce mishi ba haka ba ne, amma bai ja nashi zugar da masu ra'ayin shi sun je gefe sun yi sallah ba, sai ya zo yi sallah tare da limamin musulmi gaba ɗaya. Sai aka ce mishi don me yasa kai haka? Sai ce li'annal khilafa shar. Ya ce na bi shi ne duk da ni ina ƙudirin cewa abin da yi ba daidai ba ne, amma na bi shi ne saboda saɓani sharri ne. Ai da haka ake farawa, wancan ya je buɗe nashi, wancan ma ya je buɗe nashi, wannan ya ja nashi zugan, wanda ya ja nashi zugan, wannan yana karatu yana ma wancan raddi, wancan ma yana karatu yana ma wancan raddi, wancan yana karatu yana zagin wancan, wancan yana karatu yana la'anta wancan. Ba haka ake yi ba. To sai abin ya zama mene? Ya zama kamar wasan yara. Duka an bar abu mai mahimmanci, amanar da Allah tabaraka ta'ala ya dora wa malamai su karantar da mutane, su dora mutane akan daidai, duk an bar shi an zo ana mene?
Yanzu ana rigima. Ka yi haƙuri, ko da abin bai maka ba, da a rabu ko da ka daina sallah a wurin, a so a haɗu duk a yi. Ba shi kenan ba. Haka sabon annabi sun zama suke, abu za a yi bai musu daɗi ba, kuma za su faɗi cewa abin ba a kyauta musu ba, amma kuma ba za su ja nasu su ware mutane ba. Akwai misalai da yawa a tarihi. Yanzu ka ɗauki Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu arza. Bayan an naɗa Sayyidina Abubakar ya zama khalifatul musulmi, aka yi mishi mubaya'a. Sayyidina Aliyu watan shi 6 bai mubaya'a ba. Ƙarya ne abin da wasu suke cewa bai mubaya'a ba ne saboda yana ganin shi ne ya cancanci ya zama khalifa, shi ne kaza. Ba haka ba ne. Shi da kanshi ya faɗi dalilin da ya sa bai mubaya'an ba. Ya faɗi watan shi 6 bai yi mubaya'a ba, amma yana zuwa masallaci, ana komai da shi. Ba wai ya ware ne ya ko ya buɗe nashi masallacin ko wani abu, a'a, ana komai da shi, amma dai bai mubaya'a ba. Shi bayan wata 6 sai ya je yi mubaya'a. Bayan ya yi mubaya'a sai na Umar ya ce, to kai tuntuna kana ina, an zo an yi mubaya'a kai baka yi ba? Sai ya ce a'a, abin da ya sa ban yi mubaya'a ba, ba a kyauta mun ba. Ina ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan maza suke da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mahaifin shi da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina jin ko tagwaye ko ubansu ɗaya uwansu ɗaya, na manta, amma na karanta tarihin na manta, ko tagwaye ne ko uwa ɗaya uba ɗaya dai. Adama uwa ɗaya uba ɗaya ne. Abinda nake son ce ko tagwaye ne ko kuma na manta, shi ne suke tagwaye ko waye suke tagwaye dai, akwai tagwaye a cikinsu. Kuma yana auren 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana cikin 'yan gaba-gaba cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma an zo an yi masa Sayyidina Abubakar mubaya, an naɗa shi khalifatul muslimina, ko shawarar shi ba a nema ba. To abin bai mishi daɗi ba, ya mishi zafi, kuma ya nuna ɓacin ran shi, amma bai bar sallah a masallacin ba, bai bar duk abin da ake yi ba, mubaya ce kawai bai yi ba. Kuma daga baya zo yi mubaya kuma ya faɗi cewa ba a kyauta mishi ba, kuma aka zo aka wuce wurin. Ba shi kenan ba. Ka duba Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud lokacin da za a tara Ƙur'ani a rubuta shi a musafi guda ɗaya kamar haka, sai na Umar da Abubakar sun tara sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka san su ne suke rubutun wahayi, kuma aka san cewa mahadata Ƙur'ani ne da sauransu, sun tara su. Sai suka sa Zaid ibn Thabit ya zama shine kamar sakatare, saboda Zaid ibn Thabit yana cikin marubuta wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan da za ku iya tunawa ayar jiya, la yastawi al-qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal mujahidun fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ghayru ulil darari ai bata sauka a farko ba ko? Sai da aka kira Zaid bin Thabit zai rubuta, yace a lokacin ta saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama har cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman za ta fasa cinyata saboda wahala da tsananin da ya shiga lokacin da ake sauka mishi da wahayi. Ai ina tunanin kun tuna mun yi wannan karatun jiya. To Zaid bin Thabit sai aka mai da shi ne sakatare, shi ne wancan ya kawo, in kuma ka kawo ayoyinka sai ka kawo shaidu an cewa sun ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda suka bi wurin tara Qur'ani. Idan ka kawo ayoyin sai ka kawo shaidu su ma sun ji, akalla shaida biyu cewa su ma sun ji wa'innan ayoyin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a rubuta. A haka aka haɗa mana wannan Qur'anin a dare ɗaya. Wani wai ya ce wai sahabbai sun yi wasa da Qur'ani, sun rage sun ƙara, tsakani da Allah fa. Idan kuma an ce mutum ya fita musulunci, a ce ana kafarta musulmi. Ba maganar da muke kenan ba. Abdullahi bin Mas'ud shi a lokacin ba a kira shi ba, kuma yana da rai, yana nan. Abin ya mishi zafi. Ina fata an gane, abin ya mishi zafi. Yake cewa ka duba sun kira wani yaro lokacin da ayoyin ma suke so, yana can a kwararon Madina yana wasan shi, yana nufin bai girma ba. Abin da ya mishi zafi ai ba wani abu, ƴaƴan adam ne ba mala'iku ba ne. Ina son in nuna maka cewa su ma irin wannan yana ɓata musu da duk da su ma ƴaƴan adam ne ba mala'iku ba ne, sai dai suna da ayyuka na gari da ke shafe kurakuransu ne. Bai mishi daɗi ba. Amma a tarihi kaji shi ma ya ja nashi zugan, Ya ce kada su yi amfani da wannan Ƙur'anin? Ya ja nashi ya ce ga nashi shine gaskiya ko wani abu? A lokacin da yake cewa wallahi, a lokacin da yake cewa, kuma ka kalli irin adalci malamai, sai su yanke sababin faɗan wannan magana da yi cewa an kira yaro ƙarami shine zai rubuta Ƙur'ani. Ba haka ba ne. Zaid bin Sabit abin nan he's qualified ya rubuta din, ba wai a ce wai bai cancanta ba ne, ya cancanta. Tun zamanin Annabi sallama shi ma yana cikin masu rubuta wahayi, sai dai yana da ƙananan shekaru, sai na Abdullahi bin Mas'udin ya girme shi. Na fata an gane. Amma ba za ka taɓa ji a tarihi an ce a'a shi ya ja nashi zugan ya ce a'a kada a yi amfani da wannan, a'a ga nashi shine daidai. Kuma malamai sai suka shafe wannan, in suka tashi raito abin sai su shafe wannan maganar, sai su kawo abin da zai mutane amfani. Da yake rantsuwa ya ce wallahi ba wata aya a Ƙur'ani face sai na san inda ta sauka, na san lokacin da ta sauka, kuma na san ta dalilin da yasa ta sauka. Na fata an gane. To amma ba a ruwaito kuma an ji yana faɗa da su sai na Abubakar da Umar cewa ba su kira shi cikin wa'inda ba su haɗa Ƙur'ani ba. Ina sai nuna muku ku ga dattaku irin na sahabbai ne da san a haɗu, ba sa san a wargaji a rabu. Na'am. Matsala ta gaba ita ce a Aisha radiyallahu anha tana cewa as-salatu awwalu ma furidat rak'atayn rak'atayn fa uqirrat salatu safar wa utimmat salatu al-hadar. Aisha radiyallahu anha wa ardaha tace sallah farkon farlanta sallah an farlanta ta ne raka'a biyu raka'a biyu raka'a biyu, amma sai aka tabbatar da sallah ta tafiya, sai kuma aka cika sallah ta gida. Ana nufin salloli waɗanda ake musu hurhudu, kun san in za a yi tafiya biyu ake mayar da su. Sai malamai suke cewa kamar yadda Umar radiyallahu anhu shi ma ya faɗi, ya ce cewa as-salatu rakatan, salatu safar rakatan. Sai na Umar ce sallah ta tafiya raka'a biyu ne, wa salatul adha rakatan, sallah ta babbar sallah ta idi raka'a biyu, wa salatul fitr rakatan, hakanan sallah ta karamar sallah ita ma raka'a biyu, wa salatul jumu'ati rakatan, hakanan sallar juma'a ma ita ma raka'a biyu, tamamun ghairu qasrin ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Su fa a cike suke ba kasaru bane daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda suke nufi asali dama sallar tafiya sallah ce guda biyu, ba wai dama hudu bace aka rage, a'a biyu ce dama. Sallar gida kuma da biyu ce sai aka cika ta zama hudu. To sai wata matsala ta zo ƙarƙashin wannan matsalar, cewa yanzu idan ka yi tafiya za ka cika sallah ko ba za ka cika ba? Idan ka cika sallah, sallar ka ta yi ko ta ɓaci? Zan gaya muku cewa a cikin malamai akwai wanda suke cewa duk ka sake ka cika sallah, sallanka ba ta yi ba. A cikin malamai akwai wanda suke faɗin haka, saboda fardu safar asali ita sallah ta tafiya dama an salin asuba biyu, azhar biyu, la'asar biyu, magariba dama ita ba a taba ta ba, uku take, isha'i biyu. A tafiya in ka cika a wurin wasu malamai ka baka yi daidai ba saboda ka baka da sallah. Amma zance na tsaka-tsakiya shine maganan jumhurin malamai, kamar yadda al-Imam Shafi'i ke cewa wa man salla arba'an, idan kana kan tafiya, al-Imam Shafi'i ya ce idan kana kan tafiya sai kai sallah hudu, fala shay'a alai, babu laifi ga wanda ya sallah raka'a hudu idan yana kan tafiya. Sai dai ya ce wala uhibbu li ahadin an yutimma fi safar ragbatan an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i yake cewa duk da idan ka cika sallar, sallanka ta yi, amma ni dai ba na son mutum Ya yi sallah raka'a huɗu a tafiya. Idan ya yi haka kamar yana kyamar sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ya cika ba dun domin kyamar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai yi laifi ba. Amma tunda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, sadaka ce Allah ya yi muku, ku karɓi sadakar Ubangiji tabaraka ta'ala, to sadaka ce kuma ya kamata a karɓa. Na san na tsawaita a tafsirin ayan nan saboda akwai matsaloli masu mahimmanci da ya kamata a yi magana a kansu, shi yasa na tsawaita. Idan akwai wani abin da ya rage, gobe sai mu karasa, sai mu ci gaba da tafsirin sauran ayoyi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka, ga azumi nan ya ɗauko gangara, ya Allah ka karɓi ayyukan da muka yi. Ya Allah ka karɓi ayyukan da muka yi. Ya Allah ka karɓi ayyukan da muka yi. Ya Allah kar ka samu cikin hasararru. Ya Allah kar ka samu cikin hasararru. Ya Allah kar ka samu cikin hasararru. Ya Allah ka tausaya mana, ka karɓa ba don halin mu ba. Ya Allah kar ka kore mu a fadarka, ga mun daga hannu muna da bukatu. Ya Allah kai ka san mu, kai ka san bukatun. Ya Allah ka biya mana bukatun mu, duk abin da muke so muke fata ka ba mu. Ya Allah abin da muke jin tsoro muke fargaba ka kare mu. Ya Allah kai ka halicce mu, kai ka halicce bukatun mu. Ya Allah kowanne a cikin mu a nan ya daga hannu kuma yana da buƙata, kai ka san shi, kai ka san buƙatar, kai ka halicce shi, kai ka halicci buƙatar. Ya Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Ya Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Abin da yake jin tsoro yake fargaba ka kare shi. Ya Allah muna roƙonka ka maimaita mana watan azumin nan da yawa a gaba, muna cikin lafiya da daɗin arziki da kwanciyar hankali. Ya Allah muna roƙonka ka tsawaita rayuwar mu akan yi maka biyayya. Manzonka sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsayi kuma aikin shi yayi kyau. Ya Allah muna roƙon ka tsawaita rayuwar mu. Ya Allah ka tsawaita rayuwar mu akan aikin alkhairi, ka tsawaita rayuwar mu akan aikin alkhairi cikin wadata da lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka shirya mana 'ya'yanmu. Ya Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Ya Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Ya Allah ka albarkaci 'ya'yanmu. Ya Allah ka albarkaci 'ya'yanmu. Ya Allah kada ka sanya 'ya'yanmu su zama abin bakin ciki gare mu. Ya Allah kar ka sanya su zama source na bakin ciki gare mu. Ya Allah ka sanya su zama mabugan farin ciki gare mu. Ya Allah ka shirya mana su. Ya Allah ka shirya mana su. Ya Allah wanda ka bashi gagararre ka shirya mishi. Ya Allah wanda ka bashi gagararre ka shirya mishi. Wanda kuma ka bashi baya Allah ka bashi mai albarka. Ya Allah wanda suke neman aure ka ba su nagari. Mata da mazan Allah ka ba su abokan zama nagari. Ya Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Wanda ma za mu iya ka taya mu. Ya Allah ka zama gatan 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 mu. Kar ka bari yan bakin ciki da masara su mana dariyan keta. Ya Allah ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Allah ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Allah ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Allah kar ka bar mu da kawunan mu, kar ka bar mu da shirye-shiryen mu, kar ka bar mu da wayan mu. Ya Allah ka shiga cikin al'amuran mu, ka sanya hannayenka a cikin al'amuran mu, a rayuwar mu. Ya Allah muna roƙonka ka zama gatan mu. Ya Allah ka zama gatan mu. Ya Allah ka zama gatan mu. Wanda ake bi bashi a cikin mu a nan, ya Allah ka biya mishi bashi. Wanda ake bi bashi a cikin mu a nan, ya Allah ka biya mishi bashi. Wanda ke cikin gidan haya a cikin mu a nan, ya Allah ka mallaka mishi nashi. Ya Allah wanda ke cikin mu a nan, wanda ke cikin wata damuwa ko wani kakanika yi, ya Allah ka san shi, ya Allah ka fitar da shi. Ya Allah ka san shi, ka fitar da shi, ba sai ya faɗi sunan shi ba, ka san kowa, ya Allah ka fitar da shi. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta mana iyayenmu da malamanmu, ka saka musu da alkhairi bisa wahalin da suka yi da mu, ka haɗa mu da su tare da iyalanmu gaba ɗaya a cikin aljanna ka mai ni'ima. Ya Allah ka inganta rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu. Ya Allah ka inganta rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu. Ya Allah ka raba mu da kafirci da talauci. Ya Allah ka raba mu da kafirci da talauci. Ya Allah ka raba mu da kafirci da talauci. Ya Allah ka raba mu da kafirci da talauci. Ya Allah ka zauna da mu a ƙasashen mu lafiya. Ya Allah ka zauna da mu a ƙasashen mu lafiya. Wanda aka cuta ka bashi mafita. Ya Allah ka bashi mafita, ka bashi sabon arziki. Wanda kuma aka kama mahaddashi Qur'ani da aka kama shi, Allah ka bashi mafita. Ya Allah ka ƙwace shi. Ya Allah ka ƙwace shi din tsarkin sunayenka. Ya Allah ka ƙwace shi, ka tausaya mishi domin Qur'anin da ya haddace. Ya Allah ka tausaya mishi, ka ƙwace shi a hannun wa'annan azzaluman. Ya Allah muna roƙonka ka share ƙasar mu daga dattunsu. Ya Allah ka share ƙasar mu daga dattunsu, ka jefa su a bolan tarihi. Ya Allah kar ka ba su sa'a akan mu ko akan wani dan uwan mu ko akan wani masoyin mu. Ya Allah ka kodar da wanda suke hannayensu. Ya Allah ka ba hukuma ikon su gama da sharrin su. Ya Allah ka ba hukuma ikon su gama da sharrin su. Ya Allah ka azurta da hukuma masu adalci. Ya Allah ka azurta mu da hukumomi masu adalci. Ya Allah ka dora su akan daidai. Ya Allah ka dora su akan daidai, ka ba su ikon yin mana adalci, ka ba su hanyoyin da za su sassauta ma talaka rayuwa a wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah ba mu da wata ƙasa sai wannan, ba inda za mu je sai wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka inganta mana ƙasar mu. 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 Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.